To alhamdulillah, muna godiya ga Allah, kuma na tabbata duk wani mai hankali a jihar nan da ma ƙasar nan zai yi murna, domin waɗannan matasa mu a lissafinmu su ne taurarinmu na gobe, wanda za su zo su riƙe mana wannan ƙasa, ɓangarorin gwamnati da dukkanin sassa da ka sani na rayuwa. Saboda wannan yara mutum 242 dukkaninsu gogaggu ne waɗanda suke sun nuna cewa kwakwalwarsu mai kyau ce ɓangaren karatu. Kowanne ya samu first class, kuma kowanne ƙasa da shekara 30. Yaran nan duk wani abu da ya kamata tsari a yi na a tabbatar da su sun sami ko sun tsallake duka wani tsari ko wanda hukumomi suka sa, duk sun kammala. Ga su yau Allah sa sun shiga jirgi, kuma za su dukkaninsu 242 duka Indiya za su, banda takwas wanda za su tafi a Sudan. Saboda haka muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana. Yau kusan wata 5 kenan da wannan tsari ya taso mana na tunanin ya mu ɗebi yara mu fitar da su, saboda ganin yadda ƙasa take ciki, musamman kuma yadda gwamnatin jihar Kano ta yanzu, ko da yake ɓangaren haramiya ne yanzu ɗin, suka kasa taɓuka komai. Muka ga ya kamata duk da wahalar da ake ciki mu tattara 'yan uwa da abokan arzuka, mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ta ƙarƙashin wannan gidauniya ta Kwankwasiya, mu biya musu. To alhamdulillahi, an biya musu kuɗin makaranta, an biya musu kuɗin registration, an biya musu kuɗin gida, an biya musu kuɗin inshora, duk wani abu da ake buƙata an biya musu. Kuma in Allah ya yarda duk wata za mu samu ɗan wani abu ba su na sayan sabulun wanka. Kuma yanzu ɗin ma, kamar yadda muka yi a wancan gwamnati, yanzu ɗin ma mun ba su abin da muka sa wa suna a wancan lokacin maganin barin gyaɗa a hanya. Ko da mai gyaɗa za ta zo su wani ya ture, to kaga yana da kuɗin da zai biya ta. To duka an je an mimmiƙa musu, sun sa aljihunsu, ko mun nemi su adana domin ya musu amfani yayin da suke buƙatarsa a ƙasar Indiya.
A wani irin 'yan siyasa wajen su koyi da irin abin alkhairi da kake yi?
Ba wai 'yan siyasa ne kaɗai ba, duka al'umma, shugabanni, sarakuna, malamai, 'yan kasuwa da 'yan siyasar da ka faɗa, da kowa ya kamata ya ba da gudunmawa. Ba sai ka yi irin wannan ba. Wannan yana da buƙatar abubuwa da yawa, ba ma wai kuɗin ba. Su kansu kansu suke yi, ko ba ɗin nan yake da hanya ba. Mu ba 'yan ni ba ɗan kasuwa ba ne, amma dai ina da babbar hanya ta wanda suke da sha'awa irin wannan abubuwa. Su muka nema, ƙanana da manya. Wasu sun bayar ta scratch card, wasu sun kai banki, wasu sun kawo mana kuɗi a wasu na so a faɗi sunansu, wasu ma ba sa so a faɗi sunansu, saboda sun san aiki ne na alheri, kuma sun san ba da wasa muke ba. Sun kawo taimako wanda wannan ce ta sa cikin yarda Allah ma aka kawo ga wannan nasara. Saboda haka ba sai wannan ba, in kana da makaranta a unguwarku ko a garinku ko a kusa da ku, da kujeru wanda suke ya kamata ka saya, ka saya ka kai, ko benci ko chalk ko littafi ko abinci ko uniform, duk abin za ka iya ka yi ka taimaka harkar ilimi ta yadda yake al'amura za su inganta, musamman a gobe wannan yaran suka girma suka zo. Kamar da aka sani, yanzu zancen mai ya zama zancen banza. Abin da yake ci gaba a duniya shine ƙwaƙwalwa. Wannan yaran sun nuna ƙwaƙwalwa su tana ja sosai akan harkar ilimi. To gashi nan an tura su, za su je su gogayya da mutane masu kala daban-daban da su, masu addini daban-daban, masu yare daban-daban da sauran abubuwa, za su gane harkar rayuwa. A nan a Najeriya akwai jami'o'i na kuɗi da wanda suke na gwamnati. In muna so da za mu iya kai su, amma akwai matsaloli na gane ma harkar rayuwa. Da yawa daga cikin mutanenmu sun girma, sun kai shekaru, sun zama manya a ƙasa, amma har yanzu kifin rijiya ne ko ma na randa, ba su fita ko ina ba, ba su je ko ina ba, ba su san komai ba. Amma wannan yara za su tafi su goge, su dawo mana da amsa, ba su dawo mana da ta aya tambaya ba. Ina zan samu aiki? Ga takardu na, yaro ita yawo yana neman aiki. Yanzu so ake kai ka zama mai ɗaukan mutane, ba mai zuwa ije nemi aiki don ya yi shi ya sami harkar rayuwa ba.